Ko ina nan ba inda ba a yi harbi ba. Nan ɗin nan da nake a nan a zaune aka yi wannan harbin, sai da aka tsinci harsahi 41 a jikina nan bai taɓa ni ba. Jiki kuma jini ne gaje-gaje na mutane. Nan masu sai da gyaɗa ne gaje har can ƙofa duk an kashe su.
Yau shekara 11 da faruwar wani al'amari a wannan babban masallaci na sarki da ke nan jihar Kano. Shin al'umma za su iya tunawa da wannan al'amari da ya faru? Ku biyo mu domin jin yadda za mu zanta da al'umma da ma waɗanda wannan iftila'i ya faru da su.
Sunana Aliyu Muhammad Kwaru. Gaskiya ne, to ni dai muna nan dai ana tara sallah, wasu daga cikin suka zare jiki suka shiga masallaci. A ce duk bindigu ne a jikinsu. Bom ɗin nan yana tashi kawai sai suka bi mutane da harbe-harbe. Har suka neman wani ma daga cikin wani ɗin nasu, har wani ne ya hau hasumiya domin duk su ga bayanmu, kuma Allah bai sa sun gani ba. Gaskiya dai a inda ake kimanta mutanen wajen mutum 300 ne da wani abu suka mutu.
Ko ina nan ba inda ba a yi harbi ba a nan kewayen nan gaba ɗaya. Aka kakkashe mutane, wani ma ba a san inda yake ba, aka ɗauki katafila. Nan ɗin nan da nake a nan a zaune aka yi wannan harbin, sai da aka tsinci harsahi 41 a jikina nan bai taɓa ni ba. Jiki kuma jini ne gaje-gaje na mutane. Nan masu sai da gyaɗa ne gaje har can ƙofa duk an kashe su. Nan motoci an ƙoƙƙone su, nan mutane ne birjik gasan da an kashe su.
Gidan sarki nake, gidanmu yana jikin wannan masallacin Juma'a da aka yi yau da ya kasance yau shekara 11 da yin wato bombin da wasu suka zo suka yi bombin masallacin. Abin da ya sa ma na zauna a cikin mota na yi wannan interview shine wato daga wannan lokacin sai da aka shafe shekara guda cir da wani abu mota bata sake shigowa wannan filin ba. Saboda shi wato masallacin sai zamana an ba da security mai yawa don saboda mota ta yi bindiga a nan, an tsinci ƙafar mutum a cikin wani gida can a ciki da sauransu. Su ko wannan da aka yi shi na bayan sallar Juma'a, wanda ana sallar Juma'a suka tashi, aka tashi bama-bamai suka fara harbi, wanda suke fitowa daga masallacin su suka yi. Akwai wanda a nan bayan mu inda motar 'yan sandan nan take, a nan ya tsaya. Ana fara abin ya taho a guje ya dinga tsallake mutane. A haka suka dinga yi sporadic shooting ko ina ana yi, an mutane da yawa an jikkata a cikin masallaci da masu fitowa daga wannan masallaci. To muna fatan Allah kada ya maimaita mana abin da ya kama da wannan.
To farko dai muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jarraba ce da Allah Ta'ala ya aiko mana wannan masallaci. Bacin liman ya tada kabbara, to sai muka ji kuma harbi ko ta ina. To sannan kuma kowa ya ta kansa dai. Wannan shine iya abin da za mu iya tunawa.
To ƙarshen zantawarmu da al'umma kenan kan yadda wannan lamari da ya faru na kai hari wannan babban masallaci na Juma'a a ranar 28 ga watan Nuwamban shekarar 2014, kimanin shekaru 11 kenan yau.